Ɗaukar Fansa kashi na 22, wallafar Fadila Lamido, wanda ni Anti Mimi da ke karanto ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Jaruma Hausa Novel. Zaton Ashmar wani ne yake turo dutsen, kuma tunanin shi Ramadan yake bashi. Nan yanzu ya tabbatar ba shi da wani maki da ya wuce Ramadan, sai dai bai ga kowa a gurin ba, da haka ya fara neman abin da zai riƙe. Cikin ikon Allah ya samu wani ya kama. Da kyar Ashmar ya samu ya fito, sannan ya tsaya leƙen cikin rafin. Kwata-kwata baka ganin alamar mutum a ciki, da haka yi tunanin Mashkur ya makale a gurin. Tsaki ya yi tare da dunkula hannun shi ya daki ɗayan da shi. A yanzu ya fara ganin laifin shi, me yasa ya kasa danna zuciyar shi ta hanyar ne kadai zai samu ya kama Ramadan dumu-dumu. Kallon ruwan yayi sannan yayi tsaki ya juya motar shi ya shiga. Jikin shi babu kwari, gashi duhu yayi, da alama ma an yi sallah magariba. Yana shiga cikin gari ya ga ana sallan isha'i, da haka ya tsaya ya sauke nauyi sannan ya nufi gida. Bai samu Zakiya a falo ba, don haka ya nufi ɗakinta. Ɗan ɗagowa ta yi ta kalle shi, "Sannu da zuwa, yaya." Cikin fara'a ya ce, "Yau sannu Zakiya, ya gida?" Har cikin zuciyar ta ji daɗin yadda ya amsa mata, don haka ita ma ta amsa da lafiya lau. "Ya yi kyau," ya faɗa sannan ya ƙarasa shiga ya zauna. Kallonta ya sake cewa, "Ina Ummita fa?" "Ummita bata daɗe da fita ba, amma yanzu za ta dawo." Oke. Ɗan shiru yayi, zuwa can ya sake kallonta ya ce, "Ke kin iya gyara ɗakin ki, amma baki san ki dinga gyara min ɗaki ba. Me kike nufi? Kina nufin ni zan dinga gyarawa? Ai kai ne baka ce na gyara maka ba." Cikin ido ya kalle ta, "Zakiya, yanzu har sai na ce ki gyara min sannan zaki gyara min? Aure fa kika zo." Turo baki tai tare da faɗin, "Ni ba aure na zo ba, na zo ne na kula da Ummita." "Oke, shi yasa kike ma abin da kika ga dama? Ummita ma ai ba wani kula da ita kike yi ba. Ya kamata ki san me kike yi. Na gaji da wannan halin naki." Turo baki ta ƙara a ran take faɗin, "Haka kurum ya wani rufe ni da faɗa." Shi ma daidai lokacin ya tuna kalmar Mashkur, cikin sauri ya ja tsaki. Mashkur na nufin ya taɓa kusantar Zakiya? In dai haka ne, Ramadan ya aikata babban kuskure wadda ya zama dole a nuna masa kuskurensa. Miƙewa ya cikin tsananin fushi yayi waje. Ko a wajen Safa da Marwa yayi ta yi, wai Zakiya ce har ta san tafi saurayi ɗakinsa. Me ya kamata yi wa Ramadan ne? Wani irin tsanan shi yake ji mai tsanani, ji yake tamkar ya kashe shi. Tunani yayi mai zurfi domin gano hanyar da zai bullo wa lamarin, domin a yanzu yana jin Zakiya sosai a cikin zuciyar shi. Sai ya danganta hakan da soyayyar da ke tsakaninta da sa da Maryam, amma yana jin zafin halinta a cikin zuciyar shi. Bayan sati ɗaya hankalin Ashmar ya ɗan kwanta. A yanzu babu abin da ke jira illa ranar da za su sake haɗuwa da Mashkur. A ɓangaren Zakiya kuwa, shawaran Kamal ya ɗauka, kula yake da ita sosai, baya nuna akwai wata matsala. Zakiya ta ƙara murmurewa, a yanzu ba ta tare da wata damuwa. Yau ma kamar kullum, bayan Ashmar ya gama shirinsa na tafiya ofis, ɗakin Zakiya ya leƙa. Zaune take gaban madubi tana kwalliya. Jin an buɗe ƙofar ya sa ta yi saurin waigowa. Ganin Ashmar ya sa ta yi saurin miƙewa tare da faɗin, "Ina kwana, yaya?" Yana riƙe da ƙofar ya amsa sannan ya ce, "Ni zan wuce. Allah ya tsare, yaya, amma yau kayi." Har ya juya ya dawo da sauri yana kallonta yana murmushi tare da faɗin, "Ina jinki." Hannun ta sa dukka biyu ta rufe idanunta tare da faɗin, "Ban ce komai ba." "A'a Zakiya, kar mu haka da ke. Abin da na ji kin fara magana kuma kika shiru." Haɗe dariyar ta yi ta buɗe idon ta sannan ta ce, "Cewa zan yau ka fita da wuri." Murmushi kawai yayi sannan ya juya yana faɗin, "Ban yadda ba da zancen ki ba." Har ya kule tana bin bayan shi da kallo tare da godewa Allah da bata furta abin da ta niyya ba, domin bata san ta inda zai fassara zancen ba. Wata zuciyar ce ta ce, "To me a ciki dan kin gaya masa yayi kyau? Ai ba wani abu ba ne." Girgiza kai tai tare da faɗin, "Ba ruwana." Da misalin ƙarfe 2 da wani abu, Zakiya na zaune kan sallaya ta jiyo ihun Umita, kamar dai wani take ma oyoyo, sai dai bata ji sunan da take kira ba. Taɓa baki ta a zuciyar ta ce, "Wataƙila Ashraf ne ko babanta, amma kuma babanta baya dawowa wannan lokacin." Wannan tunanin yasa ta yi saurin miƙewa ta leƙa. Gaban ta ji ya faɗi sosai take ganin Aisha ɗauke da Ummita, Ramadan na bin su a baya ɗauke da akwatin kayansu. Ƙafafuwansu babu ƙwari. Ta koma bakin gado ta zauna.
Hakanan ta ji bata ji daɗin zuwan Aisha ba, domin ƙirƙiri take nuna mata ƙiyayya. Haka ma Ramadan tana kallon shi ta ji gabanta ya mummunan faɗuwa. Tana cikin wannan hali Ashmar ya shigo. Salam ya yi a hankali, murya cikici kamar dai wadda aka matsawa ya yi dole. Amsawa ta yi tare da kallon shi. Gani ta yi fuskar shi babu annuri gaba ɗaya, yanayin shi ya canza. A hankali ta sauke idon ta ƙasa domin ko ba ta faɗa ba ta san yau babu lafiya. Ya daɗe tsaye yana kallon ta, duk da cewa ta san ita yake kallo, bai sa ta kalle shi ba, sai dai a cikin zuciyar take faɗin, me kuma na yi? Jin ba shi da niyyar magana bai kuma sauke idonsa a kanta ba, ya sa ta sake ɗagowa ta kalle shi. Wannan karan gani ta yi idon shi sun kaɗa zuwa launin ja, ga wani ruwa tamkar hawaye ciki da idon. Ganin inda ta kafe shi da ido ya sa Ashmar ya kawar da idon shi gefe tare da faɗin, kun haɗu da Ramadan? Cikin sauri ta girgiza kai. A zazzafe yayo kanta kamar zai kai mata duka. Baki da baki ne? A ruɗe Zakiya ta miƙe tare da faɗin, a'a, ni ban gan shi ba. A jin zuciya sauke sannan ya juya a fusace ya nufi hanyar da za ta sada shi da ɗakinsa. Bayan shi ta bi da kallo sannan ta koma ta zauna tare da mamakin Ashmar. Tana cikin wannan halin Ummi ta shigo fuskanta ɗauke da murmushi. Momi, Ummi na kiranki, kuma ankul ɗina ya zo tare da antina. Haƙori Zakiya ta yaƙe mata tare da faɗin, eye, kin ji daɗinki. Tsalle Ummi ta yi tare da jawo hannunta, momi ki zo mu je, Ummi ta ce na kira ki. Miƙewa Zakiya ta yi tare da faɗin, to zo mu je ɗaki na canzo kaya. Bata kai ga rufe baki ba ta ji murya Ashmar yana faɗin, kar ki sake ki fita. Jiyawa ta cikin sauri, sai dai bayan shi kawai ta hango yana tafiya a fusace. Hannunta ta ɗan yarfa a zuciyar cike da tsananin damuwa. Bata san me yake nufi ba. Ya fita lafiya kuma ya dawo da kunci, kuma yana jin an ce Ummi na kira, amma ya ce kar na fita. Komawa ta yi ta zauna sannan ta kalli Ummi ta ce, je ki ce wa Ummi gani nan zuwa. Bayan fitan Ummita, Zakiya ta daɗe zaune tana tunanin hanyar da ya kamata ta bi zuwa can. Hawaye ya fara zubo mata, da a yanzu gani take tamkar ba ta da gata, ba ta da abokin shawara, ba ta da wadda za ta gaya wa damuwarta ta ji daɗi. Kuka ta yi sosai, idanunta suka yi jawur, gani ta yi babu sarki sai Allah. Don haka ta tashi ta nufi ɗakin Ashmar. Da sallama ta tura ƙofar, murya ƙasa-ƙasa ya amsa. Kwance yake ya yi rigingine ƙafa ɗaya kan ɗaya, ya ɗaura kan shi a kan hannuwan shi. Nesa da shi ta tsaya tun da suka haɗa ido so ɗaya bata ƙara marmarin ƙara haɗa ido da shi ba. A hankali ta mai da kanta ƙasa tare da faɗin, yaya, Ummi ce fa ta aiko kirana, kuma na ji ka ce kar na fita. Wani kallo ya wurga mata sannan ya kawar da kansa gefe. Sun fi minti 5 a haka. Ganin ba shi da niyyar magana ya sa ta faɗin, yaya Ashmar, na yi ma wani abu ne? Tun kafin ta rufe baki ya ce, tambaya na kike yi? Ni sa'an wasan ki ne? A'a, na gani ne kamar kana fushi da ni. Wani uban tsawa ya buga mata a ta bar ɗakin ta koma zuwa nata. Kuka ta yi sosai sannan ta kwanta tana ci gaba da zubar da hawaye. Bayan ta ida sallah magariba, Ummi ta sake dawowa a karo na biyu. Momi, kin ce ga kinan kuma har yanzu baki zo ba. Zan zo Ummita, amma kin san menene? Girgiza kai Ummita ta yi, idan ta kur akan Zakiya. Ki je ki ce wa dadinki Ummi tana kira na. Kamar jira take ta ruga da gudu ta fice. Binta da kallo Zakiya ta yi har ta kule, sannan ta ci gaba da tunanin koya rayuwarsu za ta kasance. Ta sani tana tsananin son Ummita, amma ta lura mayafin Ummita ya tsane ta. Ummita ko samun Ashmar ta yana rubuce-rubuce akan wasu takardu, yana ganin tawanta ya ɗan dakata. Bayan ta ƙaraso ya sa hannun shi ya dafa kanta tare da faɗin, Ummita, Ummina, yaya aka yi? Dadi, Ummi na kiran mumina tun jiya kuma har yanzu bata je ba. Na ƙara gaya mata ta ce na zo na gaya maka. Murmushi ba dai tun jiya ba, sai dai kice tun ɗazu. Shiru yayi zuwa can ya ce, Ramadan na nan ko ya fita? Yana nan suna ta magana da Ummi da kuma anti. Wai to kice ma Ummi mominki ba ta jin daɗi, ta yi bacci. Kallon shi ta yi da sauri yayin da shi kuma ya ɗauke kai daga gare ta. Dadi, ba ta yi bacci ba fa, kuma bari na kira ta ka gani. A'a, ban ce ki kira ta ba, wuce ki tafi, yanzu zan ba ta magani ne, idan ta sha ta samu sauƙi za ta zo. Jiyawa ta yi ba don ranta ya so ba. Ita ma Zakiya gajiya ta yi da jiran Ummita, don haka ta miƙe ta fito.
Ɗakin Ashmar ta nufa, zuciyarta cike da fargaba. A yanzu ta gwammaci faɗan Ashmar akan ƙin zuwan kiran Ummi. Da sallama ta shiga a karo na biyu, har yanzu rubuce yake, da alama abin da yake rubutawa yana da muhimmanci a gare shi. A hankali ya waigo ya kalle ta, wannan karon fuskar shi a ɗan sake take ba kamar ɗazu ba. Bayan ya gama ƙare mata kallo, ya mai da hankalin shi wajen rubutun shi. A gefen shi ta tsaya, ta kasa furta komai, wasa ta fara da ɗan yatsunta hannunta. Tsawon lokaci suna cikin wannan hali, zuwa can ta ji muryar shi yana faɗin, "Me kike so?" Tsintar kanta ta yi da faɗin, "Ba komai." Wani kallo ya wurga mata, sannan ya ɗauke kai tare da faɗin, "Je ki kwanta, idan na ƙarasa abin da nake zan zo na same ki." Kallon shi ta yi a kaikaice, sannan ta juya ta fita. Komai yake cewa Ummita oho. Ko da ta koma ɗaki, shirin kwanciya kawai ta yi, ta haye gado, sai da zuciyarta babu daɗi, don haka idan ta yi soye babu alamar bacci. Da misalin ƙarfe 9:35 Ashmar ya turo ƙofar tare da sallama. "Baki yi bacci ba? Ɗauko hijab ɗinki ki zo mu gaida Aisha." Wani haushi ne ya kama Zakiya, wato yana nufin sai lokacin da ya ga dama. Tun yamma Ummi take aikowa kiranta, yana cewa a'a, sai yanzu zai wani ce na zo mu je na gaida Aisha. Wannan tunanin yasa ta juya baya tare da faɗin, "Ka bari sai da safe ne, kaga fa dare yayi. Ni kike gaya wa magana? Za ki taso ko sai na same ki a gurin?" Sakowa ta yi tare da turo baki gaba, hijab ɗin sallanta ta zura ta nufe shi. Matsawa ya bata hanya ta shiga gaban shi, sannan ya bi bayanta yana wani ciccin magani. Zuwa yanzu al'amarin Ashmar ya fara bata mamaki, ta kasa gane manufar shi, amma kuma menene, ta san akwai dalilin sa na yin haka. Abba da Ummi ne kaɗai zaune a falo. Bayan sun miƙa gaisuwa, Ummi ta kalli Zakiya ta ce, "Ashe baki jin daɗi ba?" Cikin rashin fahimta ta fara dabur-dabur. Ashmar ta ji yana faɗin, "Eh Ummi, ba ta da lafiya, ciwon ciki ne ya matsa mata tun yamma, gashi ba ta son magani, yanzu ne ma ya mata sauƙi, shine kuma ka fito da ita a cikin wannan daren, ai da ka barta ta huta." Cewan Abba. Abba, ita ce ta matsa wai tana son su gaisa da Aisha. Cikin sauri Zakiya ta kalle shi, ganin inda ya wani tamke fuska kamar da gaske ya sa ta mai da hankalinta gurin Ummi da ke ta faɗin, "Ai Aisha ta daɗe da bacci, ku je ku kwanta abinku, da safe sa gaisa." "To kawai," ya ce, sannan ya ci gaba da zama. Ummi da Abba hira suka ci gaba da yi zuwa can Ashmar ya miƙe tare da faɗin, "Ina zuwa." Bin shi da kallo Zakiya ta yi tare da mamakin ƙaryan da ya ta shirgawa. Dama haka yaya Ashmar yake da shegen ƙaryar tsiya, amma dai wallahi wallahi an ji kunya. Tana cikin wannan tunanin ta jiyo shi yana karanta. Amsawa ta yi, sannan ta miƙe ta nufi ɗakin Ummi. Dan ta can ta ga ya nufa. Aisha ta gani zaune a tsakiyar gado cikin yanayin irin na wadda baccinsa ya yi nisa. Ummi ta kwance a gefenta. Gaida ta ta shiga yi cikin ɗaura fuska Aisha take amsawa. Hakan bai wani damu Zakiya ba, da inda samu ta saba da tsanar da Aisha take nuna mata. Komawa Aisha ta yi ta kwanta tare da faɗin, "Dama kawai don mu gaisa ka tada ni, da ka bari da safe ma ai zan shigo." Addu'a Zakiya ta yi cikin zuciyarta, Allah ya sa kar Ashmar ya ce ita ce ta matsa kamar yadda ya gaya wasu Ummi. Lokacin da ta mai da hankalinta gare shi, kallonta ta ga yana yi fuskar shi ɗauke da murmushi, miƙe waye tare da faɗin, "Ko yanzu ma bata ɓaci ba Aisha, da safen kwa ƙara gaisawa. Zakiya maje." Jiyawa Zakiya ta yi murya ciki ciki ta ce, "Sai da safe." Ita ma Aisha bakinta a yatsune ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Har ɗaki Ashmar ya kai Zakiya har ta haye gado, yana tsaye yana kallon ta sai da ta gama ƙare ya gama ƙare mata kallo, sannan ya ce, "Ba za ki yi wanka ba ne?" "Na riga na yi," Zakiya ta faɗa lokacin da ta jawo bargo tana ƙoƙarin rufe cikinta. "Oke, to ina zuwa." Kallo ta wurga mai domin ji ta kamar ya ce yana zuwa. Bayan ya sake ƙofar tashi ta zauna tare da faɗin, "Ni fa wallahi na gaji, ya dame ni." Komawa ta ta kwanta tana addu'a, bacci mai nauyi ya ɗauke ta kafin dawowan shi kamar yadda ya faɗa. Amma ina, rufe idonta babu daɗewa ta ji shigowan shi tare da daddaɗan ƙamshin turaren shi. Ƙara rumsa ido ta yi tana jin shi ya haye tsaye a kanta. Ta so a ce ta buɗe ido Don ta ga me yake yi da ya tsaya mata a kai, amma ba ta son ya gane ba bacci take ba, da haka ta ƙara sakankancewa. Kusan minti 5 yana tsaye a kanta. Zuwa yanzu ta fara tunanin anya Ashmar ba ɗan shan jini ba ne kuwa? Ji ya sake wata ajiyar zuciya mai nauyi ya sa ta ta ƙara nutsewa, amma me ji ta ya dage bargon da alama hawa gadon yake ƙoƙarin yi. Cikinta ta ji ya fara rawa. A hankali ta dinga saita kanta har zuwa lokacin da Ashmar ya kwanta a gabanta a kuma cikin bargonta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take maimaitawa a cikin zuciyarta. Kafin ta gama nutsuwa ta ji ya rungume ta a ƙirjinsa tare da ajiyar zuciya. Karo na farko a rayuwarta da Ashmar ya taɓa sata a cikin shi, don haka tsoro ya kama ta tare da tunowa cewa Ashmar fa mijin masoyiyarta ce, kuma antinta Maryam wadda har yau bata samu makwafacinta ba, har yau tana cikin kewanta. Cikin kuka ta shiga ture shi tare da kai mai duka a ƙirji ta ko'ina hannunta ya samu. Cikin kwanciyar hankali ya ce, "Ya isa haka Zakiya, ki kwanta kawai, babu abin da zan miki." Jikinta na rawa ta ce, "Bacci nake ji yaya, ka sake ni na kwanta, kar ki bari raina ya ɓaci, ki baccinki kawai a haka." Bata san me yasa ba, yanzu kwata-kwata ba ta son yin masa musu, da haka komawa ta kwanta tare da ci gaba da zubar da hawaye. Kwanci take sosai a cikin ƙirjin shi. Lokaci zuwa lokaci tana jin yana shafa bayanta kamar mai lallashinta, lallashin ɗan ƙaramin yaro ya yi bacci. Ji ta idanta sun fara lumshewa, alamar bacci zai ɗauke ta, amma wani sashi na zuciyarta na hana ta, domin da jin yanayin jikin Ashmar ba wani kayan kirki ya saka ba, kuma ya rukurkume ta, sai faman soke ajiyar zuciya yake yi. Tana cikin wannan tunanin ta ji ya sumbaci goshinta tare da gangarowa zuwa wuyanta. Gaba ɗaya tsigan jikinta ya tashi, jikinta ya ci gaba da rawa. Shi ma Ashmar a daidai wannan lokaci ya fara fita cikin hayyacin shi tare da jin wani abu wadda rabon da ya ji ya kai haka ya daɗe, ya kai matakin da ba zai iya haƙuri ba, ko da ya takura wa kanshi haƙurin zai iya samun matsala. Don haka bai san lokacin da ya tura hannun shi cikin rigarta ba. Jin hannun Ashmar a kan ƙirjinta ya matuƙar firgita ta. A ruɗe ta bege hannun tare da saka kuka. "Wannan a iskanci ne yaya Ashmar, yaya Ashmar ne fa." Da ƙyar ta ƙwaci kanta ta koma gefe. Tashi yayi ya zauna tare da binta da kallo. Zuwa can ya nisa sannan ya ce, "Koma ki kwanta." "A'a, ni sallah zan yi." Murmushi ya kaɗan sannan ya ce, "Duba Zakiya, koma ki kwanta, babu abin da zan miki." Jin inda yake magana yana ƙara narkewa ya sa Zakiya sauka a gadon tare da faɗin, "Na ce maka sallah zan yi. Kin ga Zakiya, ba na son musu, na san kin riga kin yi sallah." Wani irin kallo ta mai, dan ita yanzu a tsorace take da shi. Tunda aka ɗaura aurenta da Ashmar ba ta taɓa tunanin zai nemi wani abu a wajenta ba. Kullum a matsayin yayanta take kallon shi. Tunda ya aure Anti Maryam take mai kallon ɗan uwa na jini. Ba ta taɓa kawo cewa wata rana zai nemi su kasance haka ba. Shi ma Ashmar zurfi a tunani tare da wani sabon haushin Zakiya da ya taso masa. Idan ya fahimci zancen Mashkur sosai, yana nufin ya taɓa kusantanta, amma jin abin da take wa mijinta na aure, don tsabar iya gulma, yarinya yar ƙanƙanuwa ta iya makirci kala-kala. Wata zuciyar ce ta ce, "Danne ta ka kwaci hakkinka." Girgiza kai yayi ya fara tare da ci gaba da faɗin, "Ba zai yiwu ba, ai ma sai ta raina ni." Ƙoƙarin sauka ya fara tare da galla mata harara. Cikin sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa tare da wasa da yatsun hannunta. Tana jin shi ya ja tsaki ya fita a ɗakin. Taɓa baki ta yi sannan ta ƙara kallon ƙofar ta ce, "Ka ji mun mutum kullum cikin ɗacin rai, ko ka gan shi yanzu fuskan shi sake, an jima za ka ganta tamke, ka rasa abin da ka masa." Komawa ta yi ta kwanta tare da jawo bargo ta rufe jikinta. Washe gari da misalin ƙarfe 7:30 na safiya ta ji Ummita na kwala mata kira tun daga falo, "Momi, momi!" Zakiya da ke zaune gaban madubi ta miƙe tana ƙarasawa tufke gashinta tana tafiya kiran Ummita tare da faɗin, "Na'am Ummita, yaya aka yi?" "Momi, ki sauri ki zo, zan wuce makaranta ne." Daidai lokacin da Zakiya ta iso falon tare da faɗin, "To gani."
Ganin Ramadan zaune a falon yasa ta yi ‘yar fara'a. Zakiya na ƙoƙarin zama, Ummi ta fara faɗin, "Momi, kin ga uncle ɗina ya zo gaishe ki. Anti Aisha ta ce uncle ɗina guda uku ne, amma ni biyu na gani." Zakiya bata bi ta kan surutun Ummita ba, suka shiga gaisawa da Ramadan. Bayan sun gaisa ya mata ya jiki, sannan ya waki yana faɗin, "Antinmu, bari in kai Ummita makaranta na dawo, akwai labari, dan tun jiya na so na shigo." Dan maganar ce ta makale a bakin shi sakamakon ganin fitowar Ashmar, jikin shi duk kumfa da tawul ɗaure a ƙugunsa. Jajayen idon shi ya zuba wa Ramadan tare da faɗin, "Me ya shigo da kai nan?" Cikin mamaki Ramadan yake kallon shi. Yayansa ƙara taro wayi tsakiyar falo tare da faɗin, "Na ce me ya kawo ka? Me ka zo yi gurin matata? Matarka kuma? Haba broda, wace irin magana ce wannan kuma? Kutumar ubanka, ina tambayanka kana tambayata?" Har Ramadan ƙara tashi yayi sosai, irin shi ya jawur, nan da nan jikin shi ya kama rawa dan ya fahimci babu wasa a al'amarin Ashmar. Cikin rawar baki ya ce, "Yaya, wai me na maka ne? Me yake faruwa? Tun jiya na kula kana fushi da ni, kwai gaisuwa ta baka amsa ba. Idan ma wani abu na maka, ai sai ka gaya min." Saukan marin da ya ji a kumatunsa ya hana shi karasa abin da ya niyya. Dafe da kuncinsa yake kallon Ashmar, zuwa can hawaye ya fara saukowa akan kuncinsa. Zakiya da Ummita kotuni suka fara kuka don sun ga abin da ba su taba gani ba. Cikin ɗaga murya Ramadan ya ce, "Yaya, ni kamara na mare ka ko za ka rama ne?" Share hawaye cikin dakewa ya ce, "A'a, ba zan rama ba, amma ina son na san dalilinka." "Ba za ka sani ba, mara kunya kawai, munafiki. Ni za ka raina wa hankali? Kana sake ganin ka a nan, munafiki kawai, mai mugun manufa. Za ka wuce ko sai na taka ka a gurin nan?" Kalar Ramadan ya karewa Ashimar cikin tsananin haushi, sannan ya hankaɗi Ummita ya yi waje a zazzafe. Cikin azama Ashimar ya ɗaga Ummita, jini ya gani yana fitowa daga bakinta. Nan zuciya ta ƙara taso mai, ƙofa ya nufa da sauri. Zakiya ta bi bayan shi cikin kuka take faɗin, "Yaya, dan Allah kar ka bi shi, ka yi haƙuri dan girman Allah." Jiya wayi ya watsa mata mari tare da faɗin, "Wuce ki ban guri, ke ma zan zo kanki, munafuka kawai." Ja da baya ta yi dan takula, idan yana fushi baya sauraron kowa. Yana fita ta fashe da kuka, sannan ta juya ta runguma Ummita tana share mata jinin da ya ke fito mata. Jin an taɓa ƙofa ya sa ta waigawa, Ashimar ne jaye da hannun Ashimar yana faɗin, "Haba yaya, wannan ba girman ka bane, dan me zaka tada hankalinka akan Ramadan, ƙanin ƙanin bayanka? Kuma yanzu ku je gaban Ummi kuna yi, ai ba za ta ji daɗi ba." A jiyan zuciya Ashmar ya sannan ya ce shikenan. Cikin sauri ya juya ya shiga ɗaki. Ashraf ya kalli Ummita da Zakiya da suke kuka ya ce, "To ku kuma me yi haka? Sai ka ce gidan mutuwa. Ya isa haka, ke Ummita ta so mu je." Bayan fitan Ashraf da Ummita, Zakiya ɗakin ta nufa ta ci kukanta mai isanta, sai dai har yanzu bata ganu inda Ashmar ya sa gaba ba. Iya hasashenta ta yi don ta gano makasudin abin da ya kawo rashin jituwa tsakanin Ashmar da Ramadan, ta kasa. Abin ya yi matuƙar ɗaure mata kai. Ummi da Aisha zaune a cikin tagumi bayan Ramadan ya gama gaya musu rashin mutuncin da Ashmar ya mai, cikin kuka yake maganar, "Wallahi Ummi, babu ni babu yaya har abada. Duk wani abu da ya shafe shi babu ruwana da shi. Ya ci mu mutunci Ummi, kuma wallahi idan ya kuma daga hannu ya dake ni sai na rama. An daɗe zumunci bai lalace ba. Ya isa, ya isa, ka kama bakinka. Dan uwanka ne, babu yadda za ka yi da shi, kuma kai ne ƙasa da shi, ba kai ne sama da shi ba." "Ummi, amma dai shi ma yaya ai bai kyauta ba. Ni tun jiya na fahimci yaya Ashmar kamar yana da wani manufa. Kin ga fa jiya na daɗe da bacci ya tada ni, wai ya kawo ta mu gaisa, kuma wallahi idan kin kula ba a cikin nutsuwa yake ba. Aisha, duk kaina na san akwai abin da yake damun shi. Yanzu halayyansa ta canza, baya faɗin ma kowa damuwan shi, saɓanin da da yake tattauna matsalolin shi da ni. Lokacin Maryam baya ɓoye damuwarsa. Ban da ma abin Ashmar, menene zai sa shi ya dinga tada hankalinsa? Kowane mai rai ai mamaci ne, kuma bayan waccan ta rasu aka ɗauki ƙanwar aka basa, amma duk da haka ya kasa cire Maryam a zuciyar shi, balle ya kula da hakkin ƙanwarta."
Ummi kenan, ke dai har yanzu kin kasa gane yaya Ashmar ne. Wallahi Ummi, yana son Zakiya, kishin ta ke ɗawainiya da shi, baya yarda da kowa in dai akan Zakiya ne. Kuma ko rikicin su da Ramadan na san ba zai wuce akan ta ba ne. Kin ga Aisha, bana son maganar banza, kin ji ko? Me yasa sako Ramadan a cikin al'amarin shi, shi da matarsa? Na san halin Ashmar tun ba yau ba, da yadda ya yarda da yan uwan shi. Ko Maryam da suka yi auren soyayya bai hana ƙannan shi shiga part ɗin shi ba. Ƙarewanta ma Ashraf ne ke kaita unguwa, hakan bai taɓa damun shi ba. Don haka na san Ashmar yana da dalilin sa na yin haka. Ya sana baki Aisha ta yi, Ummi ke dai na kula yanzu kina son Zakiyan nan kuma baki son laifin yaya Ashmar. Wallahi Ummi, tun kafin yarinyar nan ta shigo gidan nan na san fitinan naci ita, kuma zaki ce na gaya miki raba miki kan 'ya'ya za ta yi. Ko yanzu ba gashi an taɓa jin kanmu ne, amma yau ai gashi har da su duka. Miƙewa Ummi ta tare da faɗin, ni dai ku bar maganar sai na ji ta bakin Ashmar ɗin. Daidai lokacin Ashraf ya shigo, hankalin shi ya fi na barawo tashi. Gaba ɗaya su suka mai da hankalinsu kan Ashraf. Shi ma Ramadan ya zuba wa ido, cikin tsananin fushi ya ce, Ramadan, yanzu abin da kai ka kyauta kenan? Me yasa dan yaya ya da ka zaka rama akan Ummita? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Ummi ta faɗa lokacin da ta koma kan kujera ta zauna, daidai lokacin da Ramadan ke faɗin, duk ma abin da ya ce haka ne, dan ban san abin da na mishi ba, kuma da yake cewa kar na ƙara shiga gefen shi, gidan shi ne, gidan ubana ne, don haka dole in shiga inda na ga dama a lokacin da na ga dama. Idan yana so ya yi wannan ikon sai ya bari sai ya yi gidansa. Gadan-gadan Ashraf ya nufe shi, Aisha ta tare shi, yayin da Ummi ke faɗin, lallai baka da kunya Ramadan. Ashmar fa idan babu ran mahaifinku shine matsayin uba a gare ka, a gare ku. Abin da za ku yi kenan tun muna nan kenan. Kuka Ummi ta saka sosai, ganin haka Ramadan din ma ya sa kuka, cikin kuka yake faɗin, wallahi Ummi ki yarda da ni, ban san mai na mishi ba, kuma ko na mai sai dai a cikin rashin sani, kuma idan gaskiya ne ai sai ya faɗa abin da na masa. Haka nan fa ya hauni da zagi da duka kamar daman jira na yake dan yana sama da ni, abin hauka ne. Miƙewa Aisha ta yi tana ƙoƙarin shiga ɗaki take faɗin, ai dama na faɗa inda yar iskar yarinyar nan na gidan nan, yanzu ma aka fara, ba ku da komai ba, ba ku ga komai ba, ni na ma fasa yin satin, gobe zan wuce. Shiru falon yayi, baka jin komai sai kukan Ummi da na Ramadan. Ashraf ko zurfi a tunani me yake faruwa ne. Idan ya fahimci zancen Ramadan bai ma san laifin da ya yi wa Ashmar ba, kar a ce waccan zancen ne ya sake tasowa. Jin kukan Ummi na karuwa ya sa ya shiga bata haƙuri tare da kwantar mata da hankali. Ana cikin haka mai gadi ya shigo, bayan ya miƙa gaisuwa ya ce, Ashraf ana magana da shi a waje. Sai da ya tabbatar hankalinta ya kwanta sannan ya nufi gurin kiran da ake masa. Wasu manya-manyan samari ya gani guda shida, kowanne da bakin kaya a jikinsa. Yanayin shigansu ya firgita Ashraf, ga dukan alama ba mutanen kirki ba ne, idan su kaɗai ya isa ya nuna maka ba da alheri suka zo ba. Da addu'a Ashraf bai isa gabansu tare da musu sallama, amma babu wanda ya amsa a cikinsu. Hannu ya miƙa musu amma suka ƙi bashi nasu hannun, da haka tsoro ya ƙara shigan shi. Ɗaya daga cikinsu ne ya buɗe mota ya zauna tare da faɗin, na san baka shaida mu ba, mu baƙi ne, ta wani fannin kuma 'yan gida, dan da nan da can ɗin duk ɗaya ne, ko ba haka ba? Ko ba haka ba baba? Ai duk gida ce baba, warware masa, don haka dan ba zama ya kawo mu ba, cewan ɗayan da ke ta karkata baki kamar dini ya ga Jamal. Yauwa baba, ka san menene? Cikin sauri Ashraf ya girgiza kai. Abokinmu Mashkur yau kusan sati 2 kenan ba mu gani shi ba. Bayan gani mu na ƙarshe ya faɗa mana zai zo gurinka. Mun kira namban shi ya fa ƙirga amma baya shiga. Ko kana da masaniya inda yake? Ni rabon da na ga Mashkur ma na manta, ina tunanin tun wani zuwa da na yi. Kana nufin bai zo garin nan ba? A'a, ni ban san ko ya zo ko bai zo ba. Abin da na sani a kawai ba guri na ya zo ba. Kana nufin ba ku haɗu ba? Eh, gaskiya ne ba mu haɗu ba.
Saukowa yi daga cikin motar yana ƙoƙarin shiga bayan motar yake faɗin, "Shikenan, za mu ci gaba da bincike har mu gano inda yake, kuma za mu baza matakan tsaro. Ba za mu saurara wa duk wanda yake da hannu a cikin batan abokinmu ba." To masu saurare, ku bi mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Ga dai abokanan Mashkur sun zo neman shi wajen Ashraf, kuma sun ce ba za su saurara ma duk wanda yake da sa hannu a batansa ba. Shin ko me zai faru? Duk ku bi mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya.